Eh wallahi ya bar na sha mamaki da iso auren nan.
Hello? A kawai ka shigo, ba damuwa, ka shigo kawai, ku shigo. Ok, no, ba damuwa. Ki dan
Waye ne?
Ya kamata ki dan shi.
Ok, to shi kenan, bari na ka musu ruwa ko? Ka san an yi dama ba dole sai an ba su ruwa. Ayi wa alaikum assalam. A'a, an tajara ne, ku shigo mana. A'a, kuna a gida yanzu tun da aka yi biki na sai yau kika zo gidan nan? Ni dai na yi fushi to.
Ah, an ta Hajara, bismillah, ga guri ki zauna mana, an ta Hajara. Ki ɗibo musu ruwa mana.
So, an ta Hajara ne?
Ami ami.
An ta Hajara, ni dai na yi fushi yanzu fi sabi ga Allah sai yau za ki zo mu. Sai yau za ki zo mu.
Amarya. Amarya.
Na'am.
Haba haba mana. Amarya.
Ah?
Ya za ki kawo musu ruwa a nan? Sai ki kawo musu babban kofi mana.
To ai ka manta duka kofunan namu duk yawanci irin waɗannan ne.
Haba mana, duk yaushe ne ma kofunan duka irin wannan?
To ai duk ka zama da ɗin ma fa shine mai kyan cikin kayan nawa fa.
Shikenan dai. Zuba musu.
Kuma ka san muna da neman shagon da za a siya in ta kasuwa fa.
Kai kai kai. Junior sister, waye ya baki wannan kofi haka?
An ta jira mu je mu yi siyayya ki ce waye bani wannan kofi?
Waye ya raka ki kika je? A ina kuka yi shopping?
Maryam mana.
Wata Maryam?
Maryam ƙawata ne nake baki labarin ta.
Amma a wani gari kuka je ku siyo wannan kofi?
Wallahi nan cikin kasuwa.
Kai, kina ina kofi ga sunan na ji da gani da faɗa wanda idan kika je ko a London kika je ba za ki sami irinsu ba. Amma kin zo an kawo miki wani local cup. Haba my junior sister, me kike haka?
Ni ma dai.
Kaman ba wise ba?
To ya za mu babu fa, duk mun gama zagawa ba mu samu ba.
Idan kina so, my junior sister, mai gidana wato my lovely husband zai raka ki har inda kike so da ki siya kaya masu kyau na ji da faɗa.
Dan Allah Ba an tajar shi ne baki faɗa mun ba sai yanzu.
Da gaske. To ai bai nemi shawara na ba, my sister.
To ai ni na yi fushi ma to da baki zo da kyau ba. To da Allah ina ake sai da kayan wani kaga kofunan nan fa ko dan glass cup babu irin wanda muke kallo a cikin nan, su cotton wannan cup duk babu. Kaga ba wannan normal roba ne fa, ba wai plastic roba ba. Duk mun nema mun nema, a shi dama kun sani kuka yi shiru kuka bar ni.
Baki da masaniya ne Alhaji Shaibu Samira yana sai da kayan mata na aure haka, kayan kicin da duka complete set kamar oven, plastic da dai sauransu. Akwai qualitative abubuwa na 'yan mata wanda zahiri in dai mace ta kai mace muddin an tashi aurenta ya kamata ta garzaya wannan shagon domin ta cika burin rayuwarta.
Ko dai shi ne wanda nake jin labari aka ce mun yana kawo su flask, sannan har da flask ɗin ƙarfe da su kitchen ware, su plates ɗin su cokalan zamani, su kofuna glass cup da plastic da su kuloli wanda yanzu ake cewa a kanan nan wanda su ne ake yayin su set ɗin ƴar gata, su zanin gado in kin isa ki sa ɗin nan, yanzu duk shi yake kawo wannan abu. To ai ni na zata a Kano ake sai da su wallahi, shi yasa mun je mun siya. Ki sani ba na san da wannan labarin ba.
Kuma da na ce miki mu je, ni ma na ji labarin shagon Alhaji Sha'abi mai Samiran nan da san banzan ku irin naku kuma na mata, ke kina neman abu mai sauƙi kika ce wai a ai zance ne, ya za a yi a kawo annan kayayyakin nan gari, sai da muka wannan magana kyau ba mu yi haka da ke ba.
Fa na sa duk hiran da suke yi fa na sa sai an biya kuɗin mota fa. Shi ne fa duk na ce kawai ƙawata ta bani sauƙin shawara muka je shagon nan muka siyo waɗannan kaya. Amma kaga yanzu an ga auren su Ummi ya zo. Ai can za mu je mu yo siyayyar mu.
Ba sai ma auren su Ummi ya zo. Ai yanzu ma nan da kike gani yanzu haka can ya kamata in je in garza saboda domin in je in zaɓo mana ingantattun kofuna da wasu flask na abinci da duk wasu abubuwan da suka shafi layinki, saboda ba zan so ko da ni ko ni ban zo da abokanai na ba, ƙawayenki za su iya zuwa kuma za ki iya jin kunya. I have kina babban celebrity da ke haka a zo gidanki babu wasu kayan alatu, ai da kunya. Ko ya kika ce?
A'a, ni gaskiya ba iya kofuna ba za ka siya mun ba. An ce ba yana na ji labari ya kawo hada su ɗan gas ɗin zamanin nan sauƙin aiki. Kuma an ce sai a Kano ake samu, wato an ce shi ma yana kawo shi. Kaga yanzu za mu je ka siya mun gas na farko. Ina za ka siya mun, ka siya mun blender. Shi ma za ka siya mun. Kaga aikin nan in ba mutum yana yi da wuri ba ai sai ya yi baƙi ma bai gama abincin ranar shi ba.
Da aka siya mu. Sannan kaga wannan kafet ɗin ma za a canza. Akwai wani taburma da na gani a gurin wata ƙawata. Taburman kamar kafet take, amma normal taburma ne na shimfiɗawa a ƙasa. Za ka an yi decoration ɗin fulawa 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 haka a jiki. To shi ma ina za ka siya mu.
Malam Ango, mu gaskiya yanzu kan bara mu ƙara wuta, ya kamata mu tafi.
Haba malam soja, ba fa a Sambisa kuke ba da duk inda kuka je ba zama. Gaskiya ku zauna mana. In ki samu ki ɗora musu ko ɗan indomin nan ne mana su ɗan taɓa.
Gawayi? Gawayi da shi kike girki? Mukan gaskiya sauri muke yi. Da ma ki ce gas cooker mana. Nan da nan bai fi miki 5 minutes kin gama dafa indomie ko taliya ba.
Kin san fa gas ɗin. Ana na san dai inda ake refilling ɗinsa, amma ban san inda zan samu in siya ba fa.
Tafiya da mu gaskiya, rana yayi. Aka ba mu ɗan shigo mu gaida inna ne fa. Muka ɗan leƙo ki, mukan da mu tafi gaskiya.
A'a, don Allah ku tsaya.
Da gaske ni sauri nake, da mu tafi.
An dan tura ku jira.
Wata ran da mu dawo miki insha Allah.
To an ta jira shi kenan, Allah ya tsira hanya. Na gode da ziyara, amma dai da kun ɗan tsaya kun ci abinci.
Malam soja, za ku tafi.
Ya kamata mu ci, a ba matsala.
Ina godiya, ina godiya sosai.
Insha Allah yanzu kan sai mun juyo dai kawai.
Eh, sai kun juyo.
To an ta Hajara, sai kun sake zuwa ko.